To wannan juyin mulki da kuke ganinsa, idan kuka duba za ku ga a duniya duka, ko a Amerika aka yi juyin mulki, ba zai ɗauki hankalin duniya kamar wannan juyin mulki ba. Abin mamaki yadda juyin mulkin Nijar ya zama matsala ta duniya. Ku kun san akwai dalili. Juyin mulkin Nijar ya zamto ya ɗauki hankalin duniya. To juyin mulki ne wanda bayan kashe kuɗaɗen da suke biliyoyi na rainon Boko Haram da ba su makamai, da ba su motoci, da ba su training, da ba su duk abin da za a ba su, da kuɗaɗen da aka kashe wa 'yan siyasar da suka raine su, irin su shi Shatima mataimakin shugaban ƙasa, irin su Ali Modu Sheriff, irin su shi Idris Deby da aka kashe, wanda daman shi ne da uwa duk abin da yake fitowa na kuɗi da makami ta hannunsa ne daga Faransa yake shiga hannun Boko Haram. Bayan waɗannan miyagun kuɗaɗe da aka kashe, aka zo aka kafa bandit. Bandit ɗin suna rigima a kan kansu, aka zo aka mai da su suna ana kuma amfani da su a wani ɓangaren. To sai gashi wannan juyin mulkin, waɗannan miliyoyin kuɗaɗe da ake kashewa tun shekara ta 2009, yau wannan juyin mulki ana ganin an kusa cimma abin da ake nema. Sai gashi an zo dab, kuma wani abu yana nema ya faru da zai rusa duk wancan ƙoƙari da aka yi na wurin shekara 12 zuwa 15. To gaskiya magana ce mai yawa. A gashi kuma kamata yayi ne sammako don zan je in ɗauki abokin tafiya ta a Malumfashi muce. Da sai in ce muku ku zo da safe. Ko iya juyin mulkin Salvador Allende da juyin mulkin da aka yi a Congo na yi muku sharhi, za ku gano abin da zai faru a Nijar ko abin da ake ƙullawa ake nema ya faru a Nijar. Ba kuma a Nijar ba. A yanzu in kai maganar Nijar, na yi muku maganar map na Sani Abacha. Wannan map ɗin Faransa take so ta yaƙa. Domin Sani Abacha, Mu'ammaru Ƙazzafi na Libya da Bare Mai Nasara Ibrahim sun yi map na sabuwar Nijar. Jihohin arewacin Najeriya da aka sa a cikin ƙasar da za ta taso ta haɗe da Nijar, waɗannan ƙasashen da jihohin yanzu ake so a yaƙa. Wannan yaƙin nasu ne. Wannan map na Sani Abacha da Bare Mai Nasara Ibrahim da Mu'ammaru Ƙazzafi na sabuwar Najeriya ko sabuwar Nijar, yadda za a yanke waɗannan jihohi su haɗe da Nijar a samu sabuwar ƙasa. Waɗannan ƙasashen wannan yaƙin da ake so a kai nan wurin ake so a yaƙa. Menene bayan Allah, menene ya ɗora a harshen Tinubu yake cewa yaƙin nan da ake so a kai wa Nijar, sojojin Nijar ake so a yaƙa, wannan yaƙin bai da alaƙa da addini? Me ya kawo kalmar addini a harshen Tinubu? Babu rami, me ya kawo rami? Babu rami, me ya kawo rami? Me ya ɗora har kalmar addini akan wannan magana a harshen wanda ike shugaban ƙasa, wanda kuma shi ne ike zumuɗi sai an yi wannan yaƙin, me ya kawo wannan kalma a bakinsa? To wannan map da aka zana shi shekara ta 1900 da ta da huɗu da 994 zuwa 95, taswirar da za ta zamto sabuwar Nijar ko kuma Nijar da ɓangaren arewacin Najeriya a yi mata sabon suna, wannan wurin ne ake so a kai wa yaƙi. Sauran bayani Allah ya ba mu lokaci za ku ji. Amma ku buɗe kunne, ku buɗe idanuwanku. Lamarin nan ba ƙarami ba ne. Daga ganin yanda wannan juyin mulki ya zama mas'alar duniya, ku kun san ba juyin mulkin Nijar ba ne kawai, ba ordinary juyin mulki ba ne. Amma abin da nake gaya muku, Babu yadda za a yi Amerika da ƙawayenta su yi nasara a wannan yaƙin. Babu yadda za a yi Amerika da Faransa su yi nasara a yaƙin da suke so su kai a cikin Nijar. Nan ba ma zai taɓa yiwuwa ba ne. Calculation ɗin aka yi shi ba zai taɓa yiwuwa ba. In kuwa suka dardara ma aka fara, insha Allahu, ai Amerika ba Rasha ba ce. Amerika ba Rasha ba ce. Rasha yanzu ga shi shekara ɗaya da arzikin ƙasarta take yaƙi, take yaƙar Turai da Amerika, don ba Ukraine take yaƙa ba. Tun yaƙin bai wuce wata ɗaya ba ya fita daga hannun Ukraine ya koma hannun ƙasashen Turai guda 22 da Amerika. Amma Rasha da kuɗinta take yaƙin nan har yau tana nan tsaye a ƙafarta ba ta ji komai ba. Abin da zai fi ba ku mamaki da Rasha shine, a cikin wannan yaƙin Rasha al'amuranta na noma babu abin da ya tsaya sai wanda ya rayu. Daga shekara ɗaya da ta fara yaƙi nan zuwa yau, Rasha ta noma alkama da masara da za ta iya ci da kanta na shekara 4 ko da yaƙin nan zai zarce. Reserve ɗin kuma za ta iya ba ƙasashen Afirka guda 20 ba tare da ta ji komai ba. Reserve ma da ta yi bayan ta tanaji abincin da za ta iya ci na shekara 4 a wannan yaƙin ta yi wannan. Tana da reserve da take so yanzu ba ta da inda za ta yi da shi, za ta ba ƙasashen Afirka kyauta a cikin wannan yaƙin. Amerika ba ta isa ta yi yaƙin wata ɗaya da arzikinta ba. Yaƙin da ta yi a Afghanistan ba da kuɗin da ta yi ba, da kuɗin Afghanistan da kuɗin Iraq aka yi wannan yaƙi, da kuɗin Saudi Arabia. Kashi fiye da 45 Saudi Arabia ta ɗauki nauyinsa. Kashi 35 da biyar biyar aka dinga tatsar ƙasashen Iraki da ƙasashen Afgha da kuɗin Afghanistan ɗin. Ba da kuɗinta ko sisin kuɗinta babu. Amerika babu ta da arzikin da za ta iya yin wata ɗaya tana yaƙi a kowace ƙasa. Za ta karye, ba ta da shi. Rasha shekara guda tana wannan yaƙi da ƙafarta da arzikinta kuma bata ji komai ba, babu abin da ita ba cikin arzikinta. Saboda haka ba su isa su kai wannan yaƙin ba saboda dukkaninsu matalauta ne. Da Turan da Amerika dukkansu matalauta ne, ba su isa su kai wannan yaƙin ba saboda yaƙin nan aka shige shi to magana ce ake yi ba ta wasa ba. Amma ba na son buɗe wannan shafi kada hankalin mutane ya tashi. Amma dai maganar kenan. Assalatu wassalamu ala rasulillahi ala alihi wa sahbihi wasallam.